Game da masu jin alamomi na HIV, akwai da yawa sun kira mu sun faɗi alamomi, amma suna gudun su je asibiti. Mun ce su je, kuma sun je sun yi gwaji an tabbatar musu. So ‘yan uwa, ba daidai ba ne mu zauna ciwo sai ya ci garkuwar jikinmu sannan za mu ce za mu nemi mafita. Kuskure ne. Abin da ake so ka samu confidence cewa eh, jarrabawa ce kuma Allah zai baka mafita. Amma ta yaya kai ka san tsilla-tsillarka ko kin san tsilla-tsillarki, ko kuma a'a, a bar wannan, domin mu muna yi wa kowa kyakkyawan zato ne. Wa billahi azim, duk wanda na gan shi ina mai kallon mutumin kirki, in ma mace in ma namiji. So sai ka zama ba ku son zuwa asibiti domin gwaji lokaci zuwa lokaci. Ya kamata kai gwajin jini, amma ka sa cewa duk abin da ka tarar ka san kawai daga Allah ne, jarrabawa, kuma Allah zai baka mafita. To insha Allahu wannan ba matsala ba ne. Amma ni Malam Abubakar ba na tare da fahimtar cewa kana jin cuta ka zauna har sai cuta ta cinye ka ko ta bayyana kanta. Ba na tare, ba ni da wannan fahimtar. Ina da fahimtar ma'abota sani akan kowace irin matsala ce akwai ahalin zikir a kanta. So za ku iya tambayar su, ba lallai sai mu ba, akwai malaman kiwon lafiya wanda suka fi mu ƙwarancewa. Mu burin mu kawai mu wayar muku da kai. Sannan ba daidai ba ne fa mutum ya sa wa kansa damuwa akan cewa shi tashi ta ƙare shi kenan. Babban burina ku gane cewa a'a, za ma ku iya auren masu HIV, ga matakan da ake ɗauka, shi kenan, su ma mutane ne irin ku. La'alla kai ma wata ran za ka ga sai ka wayi gari ka ganka da ciwon. Wayyazu billahi, ai jarabawa ce. Ni ɗin nan ban fi ƙarfinta ba, kai ma baka fi ƙarfinta ba. So don haka ba yadda ake yaɗa jita-jitan ciwon HIV ciwon mutuwa ne ba. Wallahi a'a, ku sa confidence, ba wani abu insha Allahu, Allah kuma zai ba da mafita kuma Allah zai ba ku lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.